Ban san me Baba Bashi zai haska wa masu sauraro ba. Shin menene juyin mulki, ko kuma me yake tattare da shi, me alfanunsa ga Najeriya, kuma menene rashin
To gaskiya, idan muka duba halin da muka ratsu a Najeriya tun lokacin da juyin mulki ya zama yadda ka san tamkar juya waina a tanda, da ai ba wani abun kayan gabas bane ba. To amma shi juyin mulki a yanzu a Najeriya ci baya ne, wanda duk yake ganin ci gaba ne bai gano abin yadda yake ba. Saboda yau a duniya babu wata gwamnati da take buɗe ƙofar da al'ummar ƙasa za su iya faɗa albarkacin bakinsu idan babu demokradiyya. Sannan kuma idan ka duba shi gwamnati irin ta soja, kowa ya sani sun yi shura akan take haƙƙin al'ummar ƙasa, kuma su mulki suke da decree ba da constitution ba. Abin duk da suka dama, duk rashin daɗinsa, haka za ka sha shi dole. Sannan kuma baka da opposition, baka da adawa, baka da objection, baka musanta duk wani abu da gwamnati ke yayi daɗi bai maka daɗi ba, babu yadda za ka yi, dole ka karɓa. Kuma ko a duniya aikin jarida, mu ai mun ɗanɗana kuɗar mu lokacin da aka yi decree number 4, lokacin gwamnatin Buhari, sanda yana gwamnati. Kana aikin jarida baka da damar gudanar da aikinka, tsoron kada ka yi wa gwamnatin soja laifi. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga hatta tsare-tsare da manufofin gwamnati babu wanda zai iya sanin abin da ake ciki. Akwai lokacin military presidency na Babangida, sai da ya kai ya rushe Supreme Military Council, shi kaɗai ya zama one man dynasty yake mulki, kuma ya bar ƙasar babu abin da ya faru. Ko me za a yi, ba za a yi consultation ba, ba za a tambaye ka shawara ba, ya ma daɗi bai maka daɗi ba, ka karɓa ba ka karɓa, dole ka karɓa. Sannan kuma ta mahangar siyasar duniya, yanzu duk wasu ƙasashe da ka sani a duniya fa dai ba wanda yake yayin soja. Wanda duk ya karɓi gwamnati da sunan ya busa begila karɓar gwamnati, ba zai karɓi ba a diplomatic world. Sannan kuma ƙasa za ta facing, za ta fuskanci wata wariya ta fuskar diplomasiya. Yanzu misali ka kalli America, duk duniya ba ƙasar da take da arziki da tasiri irin nata, amma ba ta rayu ita kaɗai ba, dole sai da ta haɗa gwiwa da wasu ƙasashe. Duniya ta interdependency ake ciki. Sannan mu kuma a matsayinmu na ƙasashe masu tasowa, wani alfanu juyin mulki yake da shi? Yanzu idan misali irin waɗannan matsalolin suka faru, ba wani soja da zai karɓi gwamnati da zai karɓi a wajen Amerika da sauran ƙasashe da yammacin duniya. Yanzu matsalolin tsaro muke fuskanta kullum, kukan da muke, hanyoyin da ake bi ma a kulla alaƙar sayan makamai wahala take bamu. To daga lokacin da aka ce soja ya karɓa, za su yi wuf su saka mana abin da ake kira arms embargo, wannan takunkumin sayan makaman. Makaman duk da kake buƙata, in ma kana da tunanin azamar yaƙar ɗan ta'adda a gida, ba za su saida maka ba. Sannan kuma za su yi arming ɗin 'yan ta'adda irin waɗanda suke so su hana muku zaman lafiya. Kaga duk wata hudda cinikayya ta military cooperation, trade cooperation, ta fuskar diplomasiya, a ce akwai cinikayya, akwai abubuwan da suke da alaka da cooperation a ɓangaren soja, ba za su baka haɗin kai ba. Kuma dama mutane ne waɗanda yake main ambition ɗinsu ba sa su duniya ta zauna lafiya. Ambassador Walter Carrington ya taɓa hasashe, ya ce Najeriya za ta wargaje. Kuma in ba rami, me kawo rami? Ai sanin kutun gwilar da shugabanninsu suke kullawa ƙasa mai tasowa shi yasa ya ɗora wannan hasashen nasa akan abin da yake magana.
To Baba, ta yaya al'umma za su gamsu cewa mulkin dimokuraɗiyya ya fi mulkin soja, alhalin suna ganin wasu muhimman abubuwa na ci gaban ƙasa da an yi su ne a mulkin soja? Wasu ma na ikirarin cewa iya 'yan shekaru kusan 8 na Babangida ya fi shekara 26 ta mulkin
dimokuraɗiyya. To kaga dai ai duk irin damar da za a baka, in ka rasa yanci a duniya ka zama bawa. Illa iyaka su abin da ya kamata political elites na ƙasa su yi shi, su yi ƙoƙarin ganin cewa sun sauke dukkan wasu alƙawura da suke wa jama'a. Yanzu yau idan ka dubi Najeriya, amsa ce mai sauƙi. Matsalolin da suka addabi Najeriya kusan manya guda uku ne: matsalolin tsaro, matsalolin tattalin arzikin ƙasa, da maganar wawurewa da habzi da waɗansu da suka samu dama a madafin iko suke kwashe kuɗin al'umma. Yanzu aka yi addressing insecurity ɗin nan, matsalolin tsaro, aka yi wa tattalin arzikin ƙasa garan bawul ɗin da talaka zai da baya cikin makoba, ya zamanto cewa kuma an yaƙi waɗanda suke kwashe kuɗaɗen al'umma suna kaiwa ƙasashen duniya suna ɓoyewa, dokar ƙasa ta ɗauki hukunci mai ƙarfi a kansu. Duk shugaban da ya yi addressing ɗin wannan abubuwan guda uku zai cusa ƙauna a tsakanin shi da mabiya ɗin, yanda ko da wani mutum ya zo da wurin waye sauya gwamnati, to ba zai iya samun karɓuwa wajen al'umma ba.